Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 53. A ƙarshen second trimester ɗina muka fara jarrabawar ƙarshe a makaranta. Har zuwa lokacin sai dai abin da ya ragu, amma ina jin jiki. Allah na tuba, ko don na yi gulman Fati ne lokacin da take da ciki ni ma Allah ya jarabce ni da laulayi mai tsanani, sai Allah. Alhamdulillahi, ina da supportive husband. Abin da Fati ta rasa na support ɗin miji lokacin da take da ciki, ni kuma Allah sai ya bani. Na sani ba iyawata ba ne, shi yasa babu abin da zan ce, sai dai na ci gaba da yi masa godiya bisa wannan ni'imar. Ta ɓangaren business ɗina, duk da bana zuwa sai time to time, komai na tafiya daidai. An canja manaja, Jide ya koma JK Group, shi kan ma sabon manajan ya fi Jide tsauri. Sannan sabon training da aka yi wa staff akan customer service da kuma updating policy ɗinmu da muka yi ya saka abubuwa suna tafiya normal fiye da da. Sai ɗan abin da ba ka rasa ba, don ko last week an kori wani waiter. Food content ɗina kuma, tun da na yi contract ɗin tallan Deli Dawa na kamfanin Ajinomoto, sai ƙofar talla ya buɗe mini. A yanzu ma dai contract ɗin kamfanin Mr. Chef ne a ƙasa nake yi wa aiki. Ba don Kaka da Jalal ba, da na watsar da harkar tuntuni, don wani lokacin idan laulayi ya sa ni a gaba sai na ji na tsani komai. Zaman Kaka a gidana ba ƙaramin rahama ba ne, gashi ita ma har ta warware saboda hankalinta a kwance yake kullum tana ganina. Mutanen gidanmu kuwa ina yi musu iya abin da zan iya yi. Na daina tsawwala wa kaina, a yanzu haka wai jira suke na haihu Kaka ta dawo gida. Ai insha Allahu abin da zai fitar da Kaka daga gidana mutuwa ne. Soyayyar da Jalal ke min ba a baki kaɗai ba ne, don na gan shi a zahiri a lokacin da nake buƙatan soyayyar. Yana supporting ɗina, har tausayinsa nake ji wani lokacin. Gashi tun da na fara laulayin nan na tsani ya taɓa ni. Zan iya cewa mun fi wata 2 babu abin da ya shiga tsakaninmu. Bawan Allah nan akwai shi da haƙuri. Shi kuma Junior, tun da aka ce masa zan haifa masa baby mace, sai ya sake jiki da ni fiye da da. Idan ya ga na wuni a ɗaki ban fito ba ma, sai ya ƙwanƙwasa mini ƙofa ya ce ya zo gaishe ni. A hankali ni ma sai nake sake masa mu yi taɗi sosai, har wani gift box ya kawo mini wai ya ajiye wa baby. A dole nake karatun exams saboda Jalal ya ce baya so na faɗi ko ɗaya. Wani lokaci shi zai karanta handout ɗin ma ya zo yana karanta mini summary ɗin, ko kuma ya ɗauko past question ya ce na duba na kama wasu, zan iya samun wanda za su fito. Cikin ikon Allah dai haka na gama rubuta exams ɗin lafiya. Na san ba zan samu A ko B ba, amma dai na yi ƙoƙarin da babu fefar da za ta dawo mini insha Allahu. Ranar da muka yi project defense ma da tulelen cikina na tafi, kuma na yi defense ɗina successfully. Tun da na shiga wata 8 sai na fara wani kumburi, har mamakin yadda na koma nake. Haka Jalal zai sako ni a gaba da dare ko da sassafe mu fita motsa jiki. Kai, ba zan sake gulmar wata mai ciki ba, tunda ni ma gashi na ɗanɗana na ji abun fa ba shi da manual. Ko ya zo maka da wahala ne ko ya zo maka da ɗan sauƙi. Alhamdulillahi dai ina samun taimako daga mijina. Ina fata duk wata mai ciki ta samu irin taimako da kulawar da nake samu. Sannu kin ji? Sannu Ziyada. Hajiya ke mini sannu. Dole ta mini sannu mana, tunda ɗanta ne ya saka ni laulayin wata 9, na zo kuma na sha wahalar naƙuda. Masha Allahu, ga ta nan sak Janan tana jaririya. Ta faɗa tana kallon kyakkyawan yarinyar da Allah ya ba mu. Jiya da dare na haihu a asibiti. Alhamdulillahi, haihuwan ya zo mini da sauƙi. Duk da haka fa na ɗanɗani kuɗina, sai dai babu matsalar tiya ko wani abu. Da safe ma suka sallame mu muka dawo gida. Shi uban yarinyar fuskarsa kamar gonar auduga. Junior ma haka ya tsaya gefen Hajiya yana ta kallon jaririyar. Sai can dare bayan mutane sun watse sannan muka samu keɓewa ni da Jalal. Thank you. Kin bani kyautar Fatima Zahra. Na yi murmushi don ni ma sunan ya min. A rana ta uku Janan ta zo daga Kano, tana zuwa ta fara ihun wai ta zo ganin mai kama da ita. Wai kowa na cewa yarinyar kamar ta ta ɗauko. Ta riƙe Zahra tana faɗin "Cutie cutie cutie cutie." Ni dai nawa idanu. Da na ga ta ɗauko waya za ta fara mata bidiyo, na ce dan Allah ban da ɗaurawa a social media, ko za ta ɗaura ta rufe fuskar. Ato, ni fa na san sharrin social media.
Sannu maman baby, ta faɗa tana hararata. Duk da dai na ga tun da ta yi aure ta rage abubuwan da take posting ba kamar da ba, amma dai gara na ja mata kunne kafin a fara yawo da hoton 'yata ana ce mata tana da ƙaton hanci. Hidima sosai aka yi a sunan Fatima Zara. Jalal da Hajiya sun kashe kuɗi ba kaɗan ba. 'Yan gidanmu da suka zo suna ma na san da gulma a bakunansu suka tafi gida. Wai a gabana fa suke tambayar kaka wai yaushe za ta koma gida tun da na haihu. Ku ji min fa, kamar akwai abin da za ta musu idan ta koma gidan. Ummana ma ta zo suna da ƙannena, kwana 3 ta yi mini suka koma. Na ji daɗin hakan sosai. Na sha baƙar wahala a renon ciki, amma da ikon Allah sai shayarwa ya zo mini da sauƙi. Gani da masu reno ta ko'ina, ga kaka a kusa da ni, ga Hajiya da ka ji sallamarta a gidan to wajen Zara ta zo. Haka kawai ma a weekend sai Jalal ya ɗauki yarinyar ya kai mata. Shi ma Junior yanzu saboda Zara idan ya dawo daga makaranta ko Islamiyya a gidanmu yake wuni. A haka har wata 3 ni da 'yata sai lafiya muke ƙarawa. Kwatsam sai ga kaka ta tada rikici wai za ta koma gida tunda dai Zara ta fara wayo, kuma ina da mai aiki wata bazawara da ke zuwa mini aiki daga safe zuwa yamma ta tafi. Da na ga fa da gaske gida take son tafiya sai na fashe mata da kuka. Yanzu fi sabilillahi kaka, mun yi miki laifi ne da zaki ce zaki tafi? Idan kika je gidan me zaki musu? Akwai wanda ya damu da ke a can ne? Haka na ci gaba da masifa ina hawaye. Wallahi har ƙiba ta yi saboda kwanciyar hankali, amma wai za ta koma can inda za a riƙa ɗosana abinci a kwano ana miƙo mata. Fita na yi daga ɗakinta na haura sama. Jalal baya gida, na zauna ina share hawaye. Daga baya sai na kira Jalal a waya. Na ce masa ga kaka wai tana shiri za ta koma gida. Babu shiri ya dawo gidan ya samu kaka a ɗaki ya fara bata haƙuri. Abu fa sai da muka haɗa da umman fada. Ai kuwa da ta zo ta dinga masifa wai kaka za ta bar gidan hutu ta koma gidan wahala. To yanzu Halimatu sai na ta zama a gidan jikata, ai sai mutane su zage ni. Sun ci kutumarsu masu zagin. Kina gani ma da Allah ya hore mini zan bar ki ki ci gaba da zama a can gidan ne? To wallahi ki zaman ki a nan. Da ta ga babu wanda ya goya mata baya sai ta haƙura. Amma fa da ni da ita kakan mun sha magana da gori. Sai dai ko kaɗan hakan bai dame ni ba. Na riga na dawo daga rakiyar su. Babu abin da zan yi don na burge su. Shekarar Zara 1 da wata 3, Jalal ya biya mana umara ni da kaka. Ina tunanin ya za a yi da yarinyar kawai sai na yanke shawarar in yaye ta. A haka na damƙa ta wajen Hajiya lokacin da za mu tafi. Yarinyar ko a jikinta dama 'yar gaban goshin Hajiyar ce. Ni da kaka sai ga mu muna kuka shaɓe-shaɓe lokacin da muka zo Ka'aba. Alhamdulillahi bisa wannan ni'imar. Lokacin da muka dawo, kowa na zuwa yi wa Hajiya kaka barka, har Baffan Katsina ya zo. Amma Baffa Lawali fir ya ƙi zuwa, shi kaɗai ne har yanzu yake jin zafin ɗauke kaka da na yi daga wajensu. Ko ina ya zauna idan za a yi magana ta sai dai ya yi ta zagina yana cewa na auri mai kuɗi na manta da asalina. Ban manta da asalina ba, kuma ina ƙoƙari daidai gwargwado duk da su ba sa gani. Sadda aka saka auren Mardiya ma ni na ɗau nauyin kayan ɗakinta har sabon keken ɗinki na siya mata saboda tunda na mata faɗa ta sa himma a ɗinki kuma tana ɗan samu. A hakan da aka gama biki, Baffa Lawali ko sannu bai ce min ba, balle ya min godiya. Maman Suwaiba kam har gida ta zo bayan bikin tana mini godiya tana kwararo addu'o'i saboda na fitar da ita kunya. Na ce mata babu komai, Mardiya ai ƙanwata ce. Bayan shekara 2. A nan za mu yi? Na faɗa lokacin da Jalal ya banƙare ni da bango ya ɗan ɗaga ƙafata ɗaya. An hana yi a nan ɗin ne? To ai, shhh, kin cika surutu. Just relax and enjoy. Na kuwa rufe idanuna, na zagaye hannuna a wuyansa sai nishi nake. Ciki ne da ni da ya saka ni shegen jaraba. A cikin Zahra tsanar abin na yi gaba ɗaya, amma wannan cikin sai ya saka ni masifar jarabar son abin. Har mamakin kaina nake yi. Shi kuwa ɗan batalikin nan back to back yake bani, different styles. Wani lokaci har kishi nake ji idan na tuno yadda yake min fa haka yayi ta yi wa Cassandra. Lokacin da na samu nutsuwa ne muka shiga banɗaki muka yi wanka tare. Wato ka sha wahala a cikin Zara shine ka min addu'a wannan ya zo da jaraba ko? Murmushi ya yi mai sauti yana shafa fuskata ya ce, cikin Zara ai sai da kika maida ni waliyin dole. Kin ga yanzu double episode nake samu a rana. Ba wani double episode ɗin nan don dai ba mu yi jiya ba ne. Wanda muka yi da asuba fa. Ni ba ruwana.
Na tashi zan bar jikinsa, ya mayar da ni. Ni ai fata na kullum na saka ki farin ciki ne, sunshine. I don't mind ko sau nawa ne. Wayata ce ta shiga ƙara. Jalal ya jawo wayar ya miƙa mini. Ina ga sunan da ya gani ne ya saka shi miƙewa ya je ya fara saka kaya. Yaya Aminu ne ya kira ni, wai matarsa ta sauka jiya da dare. Na yi wa uwa da yaron addu'a. Da na ajiye wayar sai na taso na zo wajen Jalal. Yallaɓai, ya da tashi? Matarsa ce ta haihu, ita ba za ta kira ki ba sai shi? Hmm, kishi. Ai haƙuri, captain. Saƙon haihuwar kawai ya bayar. Ke kuma kika dinga jero masa addu'o'i saboda ya ji daɗin muryarki ko? Na shiga uku. Ai haƙuri, yallaɓai. Ya juya ya fita bai ce komai ba. Yana fita na sauke ajiyar zuciya. Da na sani da ban bashi labarin soyayyata da Yaya Aminu ba. Ga shi dai Yaya Aminun ya yi aure last year, ya auri wata farar Bafulatana a Yola, amma duk sadda wani abu ya sa muka yi waya sai ransa ya ɓaci. Gaskiya kishin maza babu kyau. Bai dawo gidan ba sai dare. Allah ya taimake ni da ya shigo sai na ga ya ɗan sauko. Don haka sai na buge da yi masa taɗin Zara. Ai kuwa sai gashi har da ‘yar dariya. Yana son Zara so ba na wasa ba. Bana jin yana yi wa Junior son da yake mata. Ita ma yarinyar ‘yar gaban goshin Daddy ce, komai dadinta. Da muka kwanta ban takalo shi ba ma shi ya takalo ni, na kuwa saki jiki na fara karɓan sunnar aure. Kaftin ɗina yana tsaye jikin madubi yana saka links ɗin rigarsa. Na zuba masa idanu ina kallon yadda yake komai cikin natsuwa. Wani murmushi ne ya ƙwace mini ba tare da na shirya ba. Mijina fa kenan, farin ciki na, uban ‘ya'yana, abokina, business partner ɗina. Saboda ina tare da shi, babu wata matsala da za ta tunkaro ni a rayuwata ko business ɗina da ba zan iya warwarewa ba. Ka yi kyau, na furta lokacin da na miƙe na tako inda yake. Juyowa yana kallo na, hannunsa ɗauke da hula. Na yi kyau ko? Ya faɗa zai saka hular. Na karɓe hular daga hannunsa, na ɗan yi ɗagyal na saka masa na ce, ka yi kyau sosai. Ya zagaye ni da hannunsa ya ce, wannan da nake ta samun compliment da safen nan so ake hana ni tafiyar nan ko? Kai ma ka san idan son raina ne ba za ka yi tafiyar nan ba. Hutu aka yi, Jalal zai raka Muhammad London wajen maman shi. Yaron ba son zuwa yake ba, amma saboda yana cikin tsarin da kotu ta saka musu dole ne Jalal ya tura shi hutu wajenta. Tsarin zai ƙare ne idan Muhammad ɗin ya kai shekara 18, a lokacin ne zai zaɓi ya je ko kar ya je wajen mamansa. Jalal ya ce idan ya je London ɗin akwai abin da zai tsaya yi, don haka sai ya yi sati guda kafin ya dawo. Sati gudan nan yawa ne gare su a wajena, idan son samu ne duk tafiyar da zai yi kada ya tsallake kwana 2 ya dawo gare ni. Kissing goshinsa na yi sannan ya kwantar da ni a ƙirjinsa. Wani sanyi ne ya ratsa ni, ba ni da wani waje da ya fi mini daɗi a duniya sama da kwanciya a jikin mijina. Ina fata na ɗau shekaru masu yawa nan gaba ina kwanciya a jikinsa irin haka. Ka san me? Sai kin faɗa. Ina son ka, Mr. Jalal mai yaƙi. Murmushi ya yi sannan ya ce, ni ma ina son ki, my sunshine. Manna mini kiss ya sake yi a goshi. Dad, na shirya, muka jiyo muryar Muhammad a bakin ƙofa. Gani saukowa. Ina jin ƙaran gudun yaron a stairs, na ɗauko wayata na ce bari mana selfie. A yadda nake kwance a ƙirjinsa na yi mana hoton. Bayan na yi guda uku sai na ajiye wayar na raka shi waje. Ɗan duba mana Hajiya Kaka, idan bata yi bacci ba sai na mata sallama. Na shiga ɗakin kaka na same ta tana sharɓan bacci. Na fito na ce masa tana bacci. A bakin ƙofa na tsaya ina gani ya wuce ya je ya shiga motar wanda tuni Muhammad ya shiga. Bayan motar ta fita daga gidan sai na koma ciki. Kayan wasan Zara da na gani a falon na tattare, na yi sama da su na kai ɗakinta na mayar da su cikin sauran kayan wasanta. Tana can wajen Hajiya tana rigimarta. Komawa na yi ɗakina na kalli kaina a madubi. Wata madam na gani tana kallo na. Gaskiya ban ga ta zama ba, idan na haihu dole na mayar da hankali kan diet ɗina da exercise. Gym ɗin nan dai da na watsar shi zan koma. Na shafa cikina ina addu'ar Allah ya sa na sauke shi lafiya. Haka kawai da na zauna sai na ji ina son posting hoton da na ɗauka. Hoton ya fito sosai, mun yi bala'in kyau. Gashi dukkanmu murmushi muke yi.
Tunda na auri Jalal da aka riƙa cece-kuce a kan aurena, ana zagi na wai ya fi ni kyau, a'a ba auren soyayya muka yi ba, a'a don kuɗinsa na aure shi bayan na wulaƙanta Alhaji Nafi'u, ban taɓa ɗaura wani abu game da mijina a social media ba. Ko lokacin bikin Janan da muka yi reception, ban ɗaura hoto ko ɗaya a shafukana ba. Janan ce ma ta ɗaura hoton mu a Instagram page ɗinta, amma ni ban ɗaura ba. Na yi hakan ne saboda in ɗan kiyaye aurena daga bakin 'yan social media, saboda bakinsu guba ne a gare ni. Ina yin food content, ina saka business ɗina a social media, amma aurena kam sai dai su yi ta hasashe. Ban sani ba ko daɗi ne ya min yawa ko kuma dai hormones ɗin ciki ne suka ingiza ni, ban sani ba. Na dai ɗaura hotonmu a duka social media pages ɗina bayan na rufe fuskar Jalal da emoji ɗin zuciya. Na rubuta "My home" a ƙasan hoton. Daga two likes ɗin da na fara gani a Instagram daga ɗaurawa, haka likes ɗin suka fara ƙaruwa: 10 likes, 74 likes, 1050 likes, 3K likes, sai ƙara yawa suke. Kan ka ce me, cikin ƙasa da awa ɗaya har hoton ya kai 17K likes. Ga comments ɗin mutane rututututu. Da gangan na ƙi karanta comments ɗin saboda na san raina zai iya ɓaci. Ban damu da comments ɗinsu ba, ko su faɗi alkhairi ko su faɗi sharri. Abin da nake so su shaida shi ne mijina shi ne gidana. Jalal is my home. Ba a babin makwanci ko ciyarwa ko shayarwa ba. Ina nufin idan za a yi yaƙin duniya na uku, idan za mu tashi ba mu da komai gobe, idan wata rigima ko matsala za ta tunkaro mu, ina da tabbacin idan ina tare da shi, to ina gida. Jalal is home now and forever. Alhamdulillahi bisa wannan ni'imar. To alhamdulillahi, masoya labarin Chef Zee, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Ina godiya bisa soyayyarku ga wannan labari, abubuwan da muka rubuta na daidai, na nishaɗarwa, na faɗakarwa. Allah Ubangiji ya taimaka. Kurakuran da muka yi, Allah Ubangiji ya yafe mini. Ku dropping mana a comment section wani character, wani jarumi ko jaruma kuka fi so, wani ɓangare na labarin kuka fi jin daɗi, wani ɓangare na labarin ne ba ku ji daɗinsa ba, duka da kuma shawarwari, duka zan saurare su a comment section. Kada ku manta dai, ku danna mana wannan subscribe button ɗin nan. Na gode.